Wani gwamnan irin wannan gwamnan kake faɗa? Shi kake ƙirga 30 da nawa kace? Har da 32? Har nan ka ƙirga ko ba da nan? Eh, yayi ne kuma. Shi ya san ma na ake gwamna, ya san da aka yi zo gwamna, ya san rigimar da aka yi, ya san duk da cewa yana shi da kansa yake cewa mun shekara sama da 40. An na fi shekara 40 na tanajin wannan zama gwamna. Na fi shekara 40. Daga 1975 da na soma aikin gwamnati, ka manta ma da karatu, zuwa yanzu ba shekara 40 ba ne. Akwai mutumin reka ina nan wanda muka yi aiki da shi tun a cikin 1975, yana nan a cikin wannan tsarin. Wasu 'ya'yansa suna nan a ciki, wasu jikokinsa suna nan a ciki. Ka ƙirga da shi, kar ka ƙirga da shi, ka sa shi a ciki. Nan mu ne in charge nan dai Kano, ba wani guri ba. Mu muka tsara wannan, mu muka tara jama'an nan cikin yarda Allah ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, mu ne masa godiya. Ba wanda zai zo a yanzu dai a cikin tsarin da ake ciki ya zo ya ce inda da shi ai wancan yan Gandujiya ne wanda suke ganin kamar siyasar ko sun yi ta NPN ko sun yi kaza ko suna da shekaru ko suna wani abu. A wannan lokacin suna zara ido shirme, suna zaton wai su ne da jihar Kano, wai sun gama komai shikenan za a zo a yi fatali da mu. Ba nan na gaya muku da cewa sa kafar wando ba ne, na kafar wando, ko kun manta? Suna nuna kafar wando na maka musu, sun yi motsi? Har su motsa ba, sai kuka, sai ɗaukar kwano. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ne wanda ake bana tana yanzu. Kana zaton Kwankwasiya raguwa ce ko ƙaruwa ta jihar Kano? Wannan ciyamomin da muka ɗauka muka je muka sassa, ko kwamishinonin da aka yi da wannan ake ɗauka yanzu, yaran da muka tura makaranta kwanan nan, wani ma majina ce a hancinsa aka tura shi ya je yau karatu, zai zo ya rashin kunya. Jin daɗin abin da ya daga cikinsu sun yi shiru. Saboda haka ku daina zancen wani gwamnoni. Kuma inda ka ga nan ɗin kusan kawai na ajan suke, waye zaka je ka ce waye suna, waye wani aiki? Kuɗaɗen da aka samu, ko Ganduje na ji ya faɗi irin kuɗin da gwamna ya samu kafin ya koma gurin su, ko na wata ko nawa ne bai yi na shekara 8 ɗinsa ba. Yanzu kuɗi ake samu babu iyaka. Kana ji har sun saci dubu biliyan 800 a ciki. Za a yi zaɓe kawai, su ma suna nan suna tara kuɗi. Burin mu shine zaɓe ya zo Kano, dama kowa ya iya, wanda ke da buƙatar kuɗin ya karɓa, ba kuɗin gidansu ba ne, ya je zaɓa abin da yake so. Dama mun saba mu ana wani ma mai zuciya cewa zai ba son atamfar, ba ya son kuɗin, ba ta son kaza, ba ta son kaza, da me yasa ba a ba su ba? Ko da ka daina na ji mutum na shekara yana maganar gwamna 30, ina jin ka yi lissafin biyu ahu.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka ce a nan dai ku ne in charge a Kano.
Insha Allah, insha Allah.
Kwanan nan na ji Malam Ibrahim Shekarau yana cewa al'ummar Kano su tabbatar sun zaɓi APC. Ganduje yana cewa Abba sai ya maimaita ya yi takwas. To ga kai kuma kana cewa kai ne in charge a nan. Ya za a ƙare kina?
To sai a bari sai zaɓe ya zo ko? Amma a baya an yi zaɓen. Shi wannan ba shi ci 15,000 ba ne ko a gaban iyasa? Eh? Har baki ne da shi wannan, har da suka za a cin danko. Ana magana kun ci 15,000. Ko a ƙauyen mu ba na tana maka 15,000. Gwamna ka yi takarar gwamna shekara abin nan ɗin. Kowa da hanyar cin abincinsa, ko ba za ka hana kowa ya ci abinci ba. Mu ba baƙin ciki muke ba, ba farsar da muke ba, kowa ne zai je karɓa abin da zai karɓa, ya yi babban rigar sa, yi waye, ya je umara da haƙƙin hajji ma a tafi a je a yi. Haka ma muke so, ba wanda talaka ma ba ma sanya abin nan. Ko kowa yana da fansho da garatuti irin wannan wanda aka ba zai samu. Amma ina jawo hankalin mutane wanda suke duk irin wannan ba sa'o'in mu ba ne na siyasa. Su tsaya a masa hurumin su. Kuma duk su zo su taru da wasu ma su sake koma can a cikin irin wannan gayyas. Su gani talakan Kano wasa ne.
Your Excellency, tunda dai yanzu gashi yanda abubuwa suka kasance, shin yanzu idan an zo fitar da ɗan takarar gwamna
Allah ne zan wani zancen ka daina mun da kai mana siyasar Inyamurai da Yarabawa da Tibi da waye, kai kana magana abu da Me za a cilla?
sama za a yi.
Kujerar gwamna kana so ne? Kamar yanzu da ka ta taka so kake yi in nuna maka bayan zan jefa ka muka ɗauke.
Your Excellency Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a kalamanka na kwanakin baya ka ce wasu daga cikin waɗanda suka bi wancan tsagin na gwamnati sun je ne domin su karɓo fanshan su su dawo. Yanzu a iya cewa lokaci yayi da ya kamata a ce waɗannan waɗanda suka tafi karɓo fanshan sun dawo domin a tunkari 2027?
Ra'ayi ne wanda yake son ya zauna ya ci gaba da cin daɗi lafiya ya ci gaba da yi. Wanda yake musamman wanda yake da buƙatar ya takara, har yanzu ba mu fitar da 'yan takara ba. Kuma wanda muke aiki da su suna nan, muna yi aiki da su, muna magana da su. Kuma abin da nake son in gaya musu daga yau, su ɗauka abin da Tijjani Gandu ya ce falle ɗaya ne In Allah ya yarda, falle ɗaya ne mutum so mu ƙirga, domin a local government kake, ka san ba jiha baka da local government. Jihar da muka samu shi sa muka ɗauko su muka zo muka sa su. Kuma in Allah ya yarda, in dai an yi zaɓe a jihar Kano lafiya, su sun san ba su da wata hanya, babu wata ƙaramar hukuma. Ni a lissafi na na siyasa, kuma na daɗe ina lissafawa, babu wani guri da za su yi tasiri, babu tasiri ko ƙwaya ɗaya, saboda mutanen Kano ba butul ba ne, mutanen Kano ba maciya amana ba ne, kuma ba za su taɓa yarda a ɗauke su a haka ba. Duk mutumin da ya tafi ya je ranar zaɓe ya je zaɓe APC a jihar Kano da arewacin Najeriya, wannan ya shiga layin butulawa, ya shiga layin maciya amana. Duk shugabanni waɗanda za a ɗauko kaya na jama'a gabaki ɗaya su jirga shi su kai shi wani guri, cin amana kenan. Duk mutumin da zai zo a yi masa hidima, a yi masa komai, ya kau da kai, ya ɗauka kamar bai sani ba, ya ɗauka cutarsa aka yi, wannan shine butulu na ƙarshe. Saboda haka mutanen Kano ai sai sun sa sunansu a gwal, sai sun baranta kansu da irin abubuwan da suka faru a Kano. In ba haka ba, duka sun samu a cikin kunya. Addu'an mu shine Allah ya sa wa'anda za su zo su ma kar su ce za su bi wannan layi, su bi layin da za su nuna cewa wa'annan guda biyun da aka yi su ne maciya amana, su ne kansu maciya amanar, ba wai al'umma ba.
Koma mu kalli magana takararka da Peter Obi. Idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe, shin da me za ku tallata Peter Obi ta yadda zai samu karɓuwa a Arewa?
Gyara ƙasa. Mutane yanzu wannan wanda maƙiyan ƙasar, maƙiyan zaman lafiya a ƙasa, ai su ne suke yawo suke magana Inyamuri. Kullum na baku misali, Sardauna da ake magana, Malam Aminu Kano da ake magana, dukkaninsu fa sun yi alaƙa da NCNC, tare suka yi aiki tare. Azikiwe shine president na ƙasar nan daga Anambra. Da aka dawo Second Republic, Shagari fa ɗauko Alex Ekwueme daga Anambra. Yanzu mu ma wanda muka ɗauko Peter Obi, shi ma daga Anambra. Ba wani sabon abu ba ne. Matsalar kawai shine ba su suka kawo shi ba. Shi wannan Peter Obi ba shi suke so a ADC ya zama musu vice president ba. In ka zama vice president, sannan ke wancan vice, ina vice president da suke son sa musulmi ne, Alaramma ne, sheikh ne a wannan lokaci. Amma yanzu saboda ba shi suka ɗauko shi ba, shi kenan ya zama a Kirista ne, a Inyamuri ne. Wai ce ba Kirista ba za a siyasa da Inyamuri ba ta ƙasa? Ai dole ka yi da su, su ma dole su yi da mu. Yanzu Allah ya sa mun yi girma, mun kai matsayin da za mu yi a wancan matsayi, mu ma mu mu'amala da su, amma ba sa so. Me suke so shine su yi. To inda hajjar da za su kawo ma masu riƙe ƙasar da ƙwarinsu da girmansu da darajarsu, wai zai damu? Najeriya fa ya kamata a yi mata gata. Ko ni zan samu ko ba zan samu ba, ya kamata Najeriya a yi mata gata. Mutanen da za su iya aiki nan a ba su. Ba za ka zo yin wannan salula ɗin da kuke ɗauka hoto da ita ko kyamara, shi ka kai ta ƙauyen muka ce a yi maka, sai da za su bullo aikinsu ne. Saboda haka dole kai, ina jin malamai wanda suke na ƙwarai suna ba da misali, in ka je ka tarar da pilot, sai ka tambaya musulmi ne ko kirista ne. Na ji su suna magana, in ka je asibiti za a yi maka operation, ai na kake tambaya kirista ne ko musulmi ne. To duk wa'annan wani gani suke yi ta siyasa mai sauƙi ce, saboda haka kowa ma zai iya. Ba haka ba ne. Wannan harkar da muke yi yana da buƙatar wanda yake tsayayye, wanda yake mai ƙarfi a jikinsa, wanda zai iya yin waɗannan abubuwa, ba waɗanda suke kawai an zo to shikenan a ta shiga wani yanayi ko na asibitoci ko na abubuwa na iyali, ka zuba iyalinka. Wannan yana muna ganin inda abin da ake shine zai in charge of ministry kaza, in charge of ƙasa ne, petroleum da wannan ba. Abin da ake so za su tsakani da Allah. Ni na gamsu cewar Peter Obi da gaske yake. Da yawa mutane da sun karkata abin da ya faru a Imo, wanda na sa baki, wanda aka kwantar da magana, sun ɗauka Peter Obi ne suna ta faɗa. Amma kuna ji na interviews da na ta yi, yanzu ma ina sake yi. Duk da yadda za ka yi ka faɗi wannan aiwa 'yan arewa tag, a sai ka ce Rabiu Kwankwaso ya shiga. Ni ne Rabiu Kwankwaso, ni ne na shiga cikin magana, ba a nan ba ne, ba Peter Obi ba ne, a jihar Imo ce. Kuma ni ne na shiga, ni ne muka je. Shi kansa wannan ma wanda yi abin wani babban abokinmu ne nan na arewa, a rashin sani da watakila giyan mulki ya ce zai wannan. Ni na je na ce da shi wannan zancen banza ne, in ka yi mu ma za mu irin wannan, mu ma da kake wanda kuke za mu muku a can kaza da kaza. Muka yi dariya, aka tafa, aka ce an fasa. Kamar sai a ce wannan shine baya son arewa, baya son wannan, duk ƙaryar banza ce daga gurin mutanen kuma na banzar da suke yawo. Muna ganin fuskokinsu, har da wani wanda suke sun yawon gantali a duniya, America, sun dawo suna zazzara ido suna zancen banza. Yanzu haka ma Allah kaɗai san abin da mutum ya shawo ya shigo cikin gidan talabijin yana magana, wai yana magana Kwankwaso, yana suna maganar kaza. Ina gode wa matasa fata fata da shi sa shi a cikin abin nan.
In ya sake ma ku fita, matasa na baku izini da 'yan Kwankwasiya da 'yan Obedience da 'yan OK kenan ko? Kwata kwata da mutanen banza waɗanda ba su da hankali, ana ƙoƙarin gyara ƙasa, mutum ya je ya yi barikinsa a duniya ya dawo.
Wataƙila siyasa, idan muka kalli yanayin da jam'iyyar APC ta fitar da 'yan takarkaru, da ana ganin kamar za su yi bari ku ɗauka, yanzu sun ce sun bi lungu da saƙo, sun tafi ƙirji, suna ci gaba da yin sulhu ba tare da sun yi barin da za ku ɗauka ba. Baka ganin salon lagon siyasa zaman da suka yi da ku ne ya sa suka koyi wasu abubuwan da suka fitar da 'yan takarkaru cikin lafiya baka lafiya?
Duk wanda yake da buƙatar mu a cikin wanda suke wata jama'iyya ko APC ko ADC ko wannan ma bai da jama'iyya ko SDP, akwai jihar ma da misali jama'iyya ta rushe, gobe zan karɓe su, za ku gama a hoto suna rugujewa suna cikowa cikin ADC, duk muna so. Amma na son gaya maka, muna so mu siyasa da kowa, amma a cikin wanda muke so na ƙarshe shine azzalimi.